A wani mataki na kare yaduwar COVID-19, wani ɗan ƙasar Uganda ya ƙirƙiro da wata fasaha da za ta taimaka wajen taƙaita yaduwar COVID-19 ta hanyar baiwa masu babura da fasinjojinsu kariya. Kamar yadda za ku gani a fassarar rahoton Halima Athumani daga Kampala.
A ƙasar Uganda, ɗaruruwan 'yan kabo-kabo a kan tituna, waɗanda ake kira boda-bodas. Amma tun daga watan Afrilu, gwamnati ta hana kabo-kabo, saboda yadda fasinja da mai babur suke kusantar juna don daƙile yaɗuwar COVID-19. Amma don magance matsalar, Dickson Ingirani ya ƙirƙiri wani shinge da za a riƙa sakawa tsakaninsu.
We believe the shield is entirely going to protect.
Ya ce, "Mun yi imani shingen zai kare fasinja daga kamuwa daga wata cuta a kan hanya. Na biyu shine direba ba zai yi ma'amala kai tsaye da fasinja ba." Kimanin watanni 4 kenan da ƙasar Uganda ta yi tana kulle, 'yan acaɓa na aikin kai kayayyaki ne kawai, hakan ya sa su cikin mawuyacin hali. 'Yan kaba-kaba dai na roƙon mahukunta da su ba su damar ɗaukan fasinjoji idan har za su saka makariya tsakaninsu.
Kano akantu ffenna ng'aba bodaboda.
Ya ce wannan abin kariyan dukkan mu da muke tuka boda-boda kamata ya yi mu yi amfani da ita. Idan na zauna a nan kuma fasinja ya zauna a baya, ban ga ta yadda za mu shafa wa juna COVID-19 ba. Ma'aikatar ayyuka da sufuri ta Uganda ta ce tana nazari akan irin kariyar da wannan robar za ta ba da. Babban injiniya Tony Kavuma ya ce abin damuwa a nan shine mutane su tabbatar da cewar wannan kariyar kawai suke buƙata don kare junansu.
The use of the masks.
Ya ce wannan shine amfanin hular kwano da takunkumin fuska. Hular kwano da ke rufe ko'ina, saboda na farko tana kare fasinja idan watakila ya kamu, za su taimaka wajen kare dukkanin wani abu da ya fito daga bakinsa. Wannan shine na ɗaya. Na biyu kuwa, idan aka faɗi, za ta taimaka wajen kare kan mutum. Har yanzu babu tabbacin lokaci da hukumomi za su bar fasinjoji su koma hawan boda-boda. A halin da ake ciki, Ingirani ya ce suna ci gaba da ƙera ababen kariya, ko da kuwa buƙatar su za ta ƙaru.